Muka karanta wannan hadisi. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya ci mutuncin Annabi. Aya ta sauka akan irin cin mutuncin da ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minni hal azal walillahi al-izzatu wa lirasulihi. Wallahi ya faɗi wannan maganan, ɗansa an dawo za a shiga garin Madina, ɗansa ya zara takobi ya tsaya a bakin Madina ya ce, in ka shiga garin Madina me nake? Ka ci mutuncin Annabi. Ɗansa fa na cikinsa ya ce, kana sa ƙafanka a kan layin nan, Allah za ka ga kanka a ƙasa, zan filla kanka. Uban ya tsaya ya kalle shi, ya kalle shi, ce ba za ka bane ya shiga? Ce wallahi ban barin ka ka shiga sai ka koma gaban manzon Allah ka ce kai ne kaskantacce, Annabi shine maɗaukaki. Ya ce sai ka je ka yi haka, amma in ba haka ba ka sa kafanka a layin nan sai na kashe ka. Tunda ai ya ce la yakul janna me a azumi ne hal azal, su waye a azumi da al'azal ɗin? Su waye a azu ɗin? Su ne a azu, su Annabi azal, su Annabi su ne makaskanta, su ne maɗaukaka. Sai ɗan ya ce sai ka je ka repeating ɗin maganar da ka faɗa, ka ce ku ne makaskanta, su Annabi su ne maɗaukaka, sai ka yi haka. Ya buga, ya buga, ya ce ban barinka, kuma ka sake ka sa kafanka anan sai na kashe ka. Ɗansa fa da ya haifa da cikinsa, ɗan bai duba kusancin shi da uban ba saboda girman Annabi, girman soyayyen Annabi a zuciyarsa. Wallahi sai da ya zaga, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya koma gaban manzon Allah ya samu Annabi ya ce ɗana ya hana na shiga garin Madina. Annabi ya ce saboda mene? Ya ce wai saboda wai na ci mutuncinka. Annabi ya ce kar ka damu. Sai Annabi ya samu ɗan nasa ya ce ka bar mahaifinka ya shiga. Sai ya bashi, ya ce dan Annabi ya yi magana ne, in ba ka ba wallahi da ka taɓa kafanka ya taka garin Madina sai ka gane baka da wayo. Lokacin sai da ya zo ya samu manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, ka ban izini dan kar dai in aiwatar da abin da baka so ne, kamar izini ni zan kashe mahaifina, ba na so wani ya sa hannu ya kashe mahaifina, ta iya in kalle shi da baki, to ni in kashe shi da kaina yafi. Annabi ya ce kar ka kashe shi, idan kai haka sai a ce Annabi yana kashe sahabbansa. Amma ga wani can ya zo ya tare, wai yana ganin wai malaminsa ne, kar ka taba shi, kar ka masa raddi saboda kasancewar malaminsa ne, shi shafaffe da mai. To ga wani ba malaminsa ba ne, mahaifinsa ne, ya mashi kace-kace akan manzo Allah. To wani malami ya taɓa manzo Allah kuma mun mashi raddi, ka ce ka ba za ya raddi ba. Wannan ita ce tarbiyyar da aka bamu, kuma ita ce tarbiyyar sahabban Annabi Muhammad. Yasa wancan shugaban ɗan kogon da yake magana, mu ba sahabban Annabi sun wuce wani ya rena su a gabanmu. Kuma duk wanda ya sa laspika ya zauna ya masa sahabban Annabi raddi, wallahi ko habaici ka masa sahabban Annabi, Allah sai mun hau ta kanka, mu ma za mu zauna mu mayan maka da martani, kana so ko baka so. Kuma duk abin da muka faɗa a kanka, wallahi kakka zargi kowa, ka zargi kanka. Saboda kawai mu muna ganin mutuncin ka ne in ka mutunta addini, ka mutunta Annabi. In baka mutunta Annabi ba, duk girman ka baka da girma a idan mu. Shi yasa zaka ji ana cewa mu marasu kunya ne, ba mu da kunya. Rashin kunyan kenan. To in mun maka rashin kunya, kama addini rashin kunya, kama Annabi rashin kunya, kama sahabbai rashin kunya, duk girman furfuran ka sai mun ma raddi. Wannan kawai shine addini. To sai yake cewa yana wajaba ai.